Ji kuma mai gani, ya san abin da idanuwa mai munafurci take ɓoyewa a cikin ranta. Babu wani abin da yake ɓuya a wajen Ubangiji daidai da ƙwayar zarra, sawa'un a cikin sama yake ko a cikin ƙasa. Babu wata ganye da za ta faɗi daga bishiya face shi Allah ya sani. Babu wata ƙwaya da za ta yi motsi cikin ƙasa, cikin duhun ƙasa, busasshiya ce ko ɗanya, face sai tana cikin littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya san abin da mace mai ciki take ɗauke da shi, da kuma abin da take ragewa na faraswa ko na kwanaki, da kuma abin da yake iya karuwa akan abin da mutane suka sani. Kowane abu da ka sani a gurin Allah yana nan a bisa ma'auni da kaddararsa. Allah shine masanin abin da ke ɓoye da abin da yake da sarari. Allah shine mafi girma, mafi ɗaukaka akan dukkan kowa da yake da tasa ɗaukaka. Duk ɗaya ne wajen mutane, ko su ɓoye maganarsu ko su bayyana, duk ɗaya ne a gurin Allah, shi ya sani. Mutumin da yake ɓuya cikin dare yana ɓarna, da wanda yake fitowa da rana ya nuna na kirki ne, da daddare ya zama maɓarnaci, Allah duka ya san su. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, wanda ya ba da kyakkyawar kyauta ga talakawa, ya ba su kyautar da ba ta iya ƙarewa, kullum suna ci suna sha, kuma ya yi baiwa a kansu da ni'imomi iri daban-daban waɗanda suke wanzuwa har iya tsawon rayuwa. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda Allah ya aiko shi domin tsamar da ɗan adam daga barin shirka da Allah da kuma barin ayyuka na sabo, domin fitar da shi daga dukkan kafirci zuwa ga haske na shari'ar Allah. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa, matuƙar watanni suna nan da kuma shekaru suna jujjuyawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki, ku yi masa da'a, ku kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala a ɓoye ko a sarari. Kada ku saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala a bayyane ko a ɓoye. Kuma ku sani fa, shi zunubi idan ka yi shi da ayyuka aikin sabo suna cutar da ɗan adam a rayuwarsa da makomarsa gobe kiyama. Cutarwar da zunubi yake a cikin zuciya ya fi cutarwar da guba take a cikin jikin ɗan adam a ranar gobe kiyama da kuma wannan rayuwa ɗin. Sani ya ku bayan Allah, Allah ya mun muwafaka tare da ku da kuma dukkan sauran musulmai gaba ɗaya zuwa ga abin da shi Allah ɗin yake so ya yarda da shi. Lalle ku sani, amana wata ɗabi'a ce wacce take mai girman gaske, wanda Allah ya shar'anta ta a cikin wannan al'umma ɗin, kuma ita ce tushe na dukkan tushen addini gaba ɗaya. Duk mai addinin da ya zama bai da amana, to ai bai da addini. Saboda haka amana ita ce tushe na wannan addini ɗin, kuma larura ce wacce ya zama wajibi a tsare ta ga dukkan wannan al'umma ɗin gaba ɗaya. Kuma amanar ba ta da bambanci tsakanin mai hukunci da ma'aikacin gwamnati, kowa da irin amanar da Allah ya ɗora masa. Sannan amanar ba ta da bambanci tsakanin wanda ya sa aiki da wanda ake ma aiki, tsakanin wanda yake da kuɗi da wanda ba shi da kuɗi, tsakanin manomi da wanda ba manomi ba, tsakanin malami da wanda ba malami ba, tsakanin ɗalibi da wanda yake ba ɗalibin ba, tsakanin mawadaci da fakiri. Kowa amana Allah ya ɗora masa sai ya kiyaye ta, tsakanin babba da kuma yaro, tsakanin mace da namiji, da babba mai matsayi da wanda yake da ɗaukaka. Babu shakka amana girma wato daraja ce ga wanda ya tsare ta a wannan duniya, kuma daraja ce ga wanda ya tsare ta a gobe kiyama. Sannan abal alfahari ce ga talaka idan ya tsare ta, abal alfahari ce ga wanda kuma yake mawadaci, abal alfahari ce ga wanda yake mai mulki, abal alfahari ce ga kowa da kowa. Wajiba ce kuma akan kowane ma'aikacin gwamnati ya tsare amanar da Allah ya ɗora masa. Sannan ita ce ƙololuwar dukiyar ɗan kasuwa. Duk wanda ke tsare amana a cikin kasuwancinsa, to babu shakka ya samu jarin da ba zai kare ba. Sannan kuma zukatan mutane suna tattaruwa zuwa gare shi. Sannan tsare amana sababi ne na shuhura, na ɗaukakuwar dukkan wani ma'aikaci, na ɗaukakuwar dukkan wani wanda ya tsare wannan amana ɗin. Sannan sirri ce ita amana na cewa dukkan mai tsare ta zai tsira a wurin aikinsa, kuma zai tsira a gobe kiyama. Sannan ita amana, dukkan wanda ya tsare ta, mabuɗi ce na dukkan abin da ya shafi ci gaban al'umma da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk al'ummar da aka same ta tana tsare amana, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗaukaka ta kuma zai girmama ta, domin ita amana ita ce maɓuɓɓuga na samun rayuwa ta arziki, ita ce kuma maɓuɓɓuga ta samun cin nasara a cikin rayuwar ɗan adam, duniyarsa da kuma lahirarsa. Amana bata takaita ba kamar yadda wasu mutane suke kallo, kawai an baka ajiyar kuɗi shine amana. A amana ta wuce wannan kamar yadda mutane suke fassara ta.
Ba ta takaituwa akan wannan al'amari na daga cewa an baka ajiyar kuɗi ko an baka ajiyar wani abu, mutane anan kawai suka takaita amana. Bal amana wato ma'anar ta ya yawlaci dukkan komai na rayuwar ɗan adam. Amana wata aba ce wadda Allah yake son ta aikata ta cikin kowane irin aiki na yi masa shi da'a. Saboda haka da nisantan kuma dukkan wasu abubuwa da Allah ɗin tabaraka wa ta'ala ya haramta, su ma amana ce. Haka nan barin aikin sabo tsare amana ce. Dukkan wanda ya tsare amana, wato girmanta ya kai cewa ta shiga cikin ibada, ta shiga cikin mu'amalar mutane, ta shiga cikin dukkan wasu al'amura da mutane suke aikatawa. Misali, sallah amana ce a wajenka kai mai yin sallah, sannan ana neman ka da ka bayar da sallah din akan lokacinta, kuma ana neman ka ka bayar da sallah din da dukkan abin da suka shafe ta, matukar dai babu wani uzuri na shari'a wanda yake kammalalle da ya maka afuwa akan wannan. Ka ba da ita ba tare da ka tauye ta ba, ka ba da ita a matsayin tana cike da dukkan farillanta, tana kuma cike da dukkan rukunanta, tana kuma cike da dukkan sharuɗanta, tana cike da sunnoninta duka gaba ɗaya. Ka bayar da ita kuma da zuciya mai tsoron Allah, zuciya mai khushu'i, da jiki wanda ya nutsu a lokacin da yake isar da wannan amana. Idan ka aikata haka, babu shakka ka tsare amanar Allah a wajen sallah. Idan kuka taƙaita a cikin wannan a kowane ɓangare guda ɗaya, to babu shakka ka tozarta amanar da shi Allah ya baka ta wannan yin sallah, kuma gwargwadon yadda ka tauye, haka kuma gwargwadon tauyewarka take a wajen Ubangiji. Ya kai ma abocin dukiya, zakka amana ce a wajenka, a wanda ya shafi waɗanda suke mawadata. A bar nema ce a gurinka ka bayar da ita akan lokacin da ake son ka ba da ita, kuma ka ba da ita cikakkiya ba tare da naƙasu ba, idan ta cika dukkan sharuɗa da ake bukata. Ka bayar da ita domin ita ne take tsarkake ma zuciyarka, kuma ita ce take tsarkake ma dukiyarka, kuma ita ce take kawo maka tsarki da ɗaukaka a gurin Allah da kuma bunƙasa. Kuma sanadiyar fitar da ita akan yadda ya kamata, wannan zai sa ka kubuta daga ukubar da Ubangiji ya sa akan waɗanda suka hana zakka. Ya kai bawan Allah, ka sani azumi na Ramadan wajibi ne, amana ce kuma akan ka. Ana neman ka da ka yi azumin bisa kiyaye shi da kuma tsare shi daga dukkan abin da zai bata shi. Dole ka sani cewa sai ka ba da shi akan yadda yake, domin amana ce tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba yadda kaga dama ne zaka aikata ba. Ka sani ya kai mutum musulmi, tunaninka da kake tunawa da hankalinka amana ce a wajenka. Dole ka sarrafa tunaninka cikin tunani na abin da ya shafi aikata aikin alheri. Idan ka cusa hankalinka wajen tunanin sharri, to ka ci amanar hankali kuma ka ci amanar Ubangiji da ya baka wannan hankali. Ya kai mutum musulmi, ka sani furuci da harshenka dole ne ka furta shi bisa abin da yake ya dace. Ba za ka zagi wani ba, ba za ka ci mutuncin wani ba, ba za ka ha'inci wani ba da maganganunka, saboda wannan shi ma harshen amana ne. Ka sani kunnuwanka amana ce, ba za ka ji wani abu ba sai abin da ya zamanto tsarkakeke na maganganun Allah da kuma maganganu da suka dace da shari'a. Idan ka bada kunnanka dan jin mita da wasu ayyuka munana da sabon Allah ko da jin kiɗe-kiɗe da sauran wasu al'amura, amana ce wanda Allah sai ya tambaye ka a lahira akan wannan kunne da ya baka. Dole ne ka sani idanuwanka amana ce, su kalli halal, kada su kalli abin da yake na haram. Ka sani hannayenka amana ce, kada ka miƙa su ka taɓa wani abin da yake bai zamanto na gyara ba, kuma bai zamanto ka rubuta gyara ba, ko kuma bai zamanto ka miƙa su akan abin da ya shafi haramun ba, domin su ma amana ce hannayenka, Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Ka sani ya kai bawan Allah, kafafuwanka amana ne, labudda ka taka da su zuwa wajen da'a. Idan ka taka da su zuwa wajen saba ma Allah, to ka sani ka ci amanar Ubangiji, kuma Allah zai tambaye ka. Lalle ne ya zama wajibi akan kowane mutum musulmi ya halarto da dukkan gabansa da dukkan abubuwan da yake ciki, ko da da minti guda ko sa'a ɗaya ba a yarda ya sarrafa ta akan abin da ya shafi haram ba. Dukkan abin da kai da gaban jikinka amana ce, kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye ka. Dukkan wani nuni da zaka yi da ɗan yatsa, ko dukkan wani nuni da zaka yi da fatar baki, ko dukkan abin da zaka yi wani nuni da idanunka, ka sani amana ce. Idan ka ci amanar Allah, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya tambaye ka. Ka sani dukkan wani motsi da zaka yi na tafiya ko na zama ko na kwanciya amana ce, sai Allah ya tambaye ka. Lalle Allah zai tambaye mu waɗannan amanoni. Ka sani harshenka amana ne wajen furta gaskiya. Idan ka kiyaye shi wajen furta gaskiya daga ƙarya, ka kiyaye shi daga ƙarya, ka kiyaye shi daga rantsuwa akan ƙarya, ka kiyaye shi daga giba, ka kiyaye shi daga kan annamimanci, ka kiyaye shi daga kan yi wa mutane ba'a, ka kiyaye harshen naka daga yin ƙazafi, ka kiyaye harshenka daga faɗan alfasha, ka kiyaye harshenka daga abin da Allah ya hane ka, kuma ka yi aiki da harshen naka wajen ambaton Allah, wajen karanta Alƙur'ani, wajen karanta hadisan manzon Allah, wajen faɗin kalmomi masu kyau.
Babu shakka idan ka yi wannan ka tsare amanar harshe, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada akan wannan. Idan ka ci amanar waɗannan abubuwa, to lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka. Lalle fa ka sani kunnenka amana ce. Idan ka nesanta wannan kunne daga jin kiɗa ko maganganu na haram ko giba ko annamimanci ko sauraron maganganun batsa ko kuma sauraron kiɗe-kiɗe, baka yi amfani da harshen ba wajen abin da zai amfane ka a duniyarka da kuma lahira. Idan baka yi wannan ba, babu shakka baka kiyaye amana ba. Idan ka tsare waɗancan, to ka tsare amanar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka na kunnenka. Za kai bawan Allah mutum musulmi, ka sani kafafuwanka amana ne a gurin Allah. Idan kai aiki da su wajen tafiya zuwa ga inda Allah ya umurce ka, kamar yawaita taku zuwa masallaci, kamar kuma halartar guraren sallah tare da jam'i da mutane, kamar halartar guraren karatun Alƙur'ani da sauran wasu al'amura, to babu shakka ka tsare amana. Idan ka hana harshenka ko ka hana ƙafafuwanka da zuwa guraren da Allah yake fushi da su, to babu shakka ka tsare wannan amana din. Ya kai mumini, ka sani farjinka wato al'aurarka amana ce. Idan ka nesanta ta daga barin yin zina, idan kuma ka nesanta ta daga abin da Allah ya haramta, sannan kai aiki da ita cikin abin da Allah ya halatta a gare ka, babu shakka idan kai wannan ka tsare amana. Qur'ani yana cewa waɗanda suka zamanto suna tsarewa daga farjojinsu, suna kiyayewa sai a bisa matansu ko kuma abin da hannayensu ya mallaka, waɗannan ba ababen zargi ba ne, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai mutum musulmi, ka sani babu shakka hankalinka amana ce. Idan ka kiyaye shi, ka yi amfani da shi cikin abin da zai amfane ka a rayuwa, ba ka yi amfani da hankalinka ba wajen yi wa mutane makirci da yaudara da shirya tanadi mummuna ga waɗanda suke al'umma. Idan ka kiyaye waɗannan, to babu shakka ka kiyaye wannan amana da Allah ya baka ta hankalinka. Da ku bayan Allah, yana daga cikin ma'anonin amana ka sanya komai akan mahallinsa inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, yadda ya dace da shi, kuma ɗora shi akan abin da yake da dangantaka da shi. Ko matsayi ne, kada ka ba ma mutumin da bai cancanta ka ɗora shi akan matsayi ba, kuma bai zamanto kufu'in wannan ba. Amma misali wanda ya gajiya daga abin da ba zai iya tsayar da shi na amana ba, ko kuma zai watsar da ita don son duniya, baya halatta a jingina masa al'amari na amanar mutane. Ya zo daga hadisin Abi Zarr yana cewa, na cewa manzon Allah, manzon Allah, ba za ka ɗora ni akan wani aiki ba, ma'ana ba za ka bani wani abu ni ma in zamanto ina da ofis ba na riƙe wadda zan zamanto ina jagorantar al'umma. Sai manzon Allah ya ɗaga hannunsa sai ya buga kafaɗar Abu Zarri, sai yake ce masa, ya Aba Zarri, kai mai rauni ne, in mun baka wannan amana ba za ka iya ta ba, sannan kuma amana ce, kuma ranar tashin alkiyama kaskanci ne da wulakanci da kuma nadama, sai wanda ya riƙe ta bisa haƙƙinta kuma ya ba da ita haƙƙinta kuma ya bayar da abin da ya zama wajibi a kanta. Ina muke mu da matsayin Abu Zarri a wannan zamanin? Ina muke da waɗancan irin mazaje da manzon Allah ya hana su matsayi bayan ku annabin ya yi musu shaidar alheri da gaskiya da riƙon amana? Babu shakka jibintar da wani mutum akan wani matsayi ko bashi hukunci, labudda ya cika sharuɗan da ake da buƙata. Sharaɗi na farko shine ya zamanto mai ilimi akan abin da aka bashi, ya zamanto mai ƙarfin zartaswa, kuma ya zamanto mai tsare wannan amana ɗin. Wajibi ne idan za a ba da matsayi lalle ne a yi zaɓi akan wanda ya cancanci waɗancan abubuwa guda uku. Na farko ilimi, na biyu ƙarfin zartaswa, na uku shine tsare wannan amana ɗin, zai iya tsayuwa da ita ba tare da wani ya masa barazana ba. Amma wanda aka zaɓe shi aka ba shi ofis dan dai kawai son zuciya, ko dan ya ba da cin hanci, ko dan dangantaka da shi da waɗanda za su bayar ɗin yana da dangantaka, ko da matar wanda zai bayar, ko kuma da wani dangantaka, wannan ha'inci ne ƙarara a fili, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma cin amana ne. Mu'aiqil bin Yasar yana cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani mutum da za mu bashi kiwon wata al'umma ya mutu a ranar da yake mutuwa din yana ha'intar ofis ɗinsa da muka bashi, yana ha'intar al'umma ta wannan ofis ɗin da muka bashi. Manzon Allah ya ce babu wani wanda zai yi wannan ranar da zai mutu face sai mun haramta masa shiga aljanna. Ya zo a ruwayar Imam Muslim yana cewa babu wani shugaba da zai jibinci al'amarin al'umma sannan bai yi iya bakin ƙoƙarinsa ba wajen saukar mata da dukkan abin da ya kamata, wajen rangwanta mata, wajen tausaya mata, wajen ba ta jin daɗi, bai yi ba, haka kawai ya tsananta, face wannan mutumin ba zai shiga aljanna ba tare da talakawansa, sai dai yana gani za su shige aljanna su bashi. Ya ku mutane ku sani, al'umma a yau, al'umma da duk ta zama ba ta da amana, To ita ce al'ummar da cin hanci yake yaɗuwa a cikinta saboda rashin amana. Ba a tsare amana, sai dai a yi aiki kawai don kuɗi. Irin wannan al'umma ita ce lalatacciyar al'umma a dukkan duniya, kuma al'umma ce wanda ta zamanto bata cancanta ba kuma ta nesantu daga ci gaba. Al'umma ce wanda ya zamanto matsayi da ake rabawa a cikinta ba a raba shi bisa ka'ida, ana raba shi ne bisa son zuciya. Wannan kuma manzo Allah ya ce yana daga cikin alamar tashin alkiyama idan waɗannan abubuwa suka zo suna afkuwa. Ya zo daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum yana tambayan annabi yana cewa yaushe alkiyama za ta tsaya? Sai manzon Allah ya ce idan an tozarta amana, ka saurari tashin alkiyama kawai za ta tsaya. Sai ya ce yaya tozarta amana yake? Ya ce shine a ɗauki matsayi a bawa mutumin da bai dace da matsayin ba, shikenan ku saurari tashin alkiyama. Yana daga cikin amana a yau, kada mutum ya zamanto ya samu matsayi don kuɗin da ya kashe shi. Ba za a ayyana ka a matsayi ba sai an baka wannan, sai ka ba da wannan kuɗi, ko kuma don wani amfani da za a ci, ko ka zamanto ɗan kashe mu raba a wannan ofis ɗin da kai ake yi. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa da kai da wanda ya baka dukkan hukunci amana, kuma babu shakka za ku ɗauko wannan amanar a cikin jahannama ranar tashin alkiyama. Ko kuma dukkan mutumin da zai samu matsayi ta hanyar ba da cin hanci ko ta hanyar ba da rashawa da sunan wai cewa kyauta ya kawo, yana ba da wannan domin ha'incin da yake da shi. Mai ba da mukamin kuma yana karɓa shi ma a matsayin mai cin hanci, a matsayin maha'inci, sannan su rinka fassara wannan abun da wani suna na daban, da wasu irin tawili na daban. Wani ya ce maka albarkacin ofis, wani ya ce albarkacin aiki. Ka sani duk waɗannan ha'inci ne wanda ba zai canza ba. Ko ka gira giya da ruwa ba ruwa ba ce, giya ce a gurin Allah. Wannan ha'inci ne da kuma wasa da al'amarin Allah da kuma wasa da al'amarin addini. Duk abin da ka karɓa da abin da ka bayar ana kiransa cin hanci da rashawa, kuma cin dukiyar mutane ne ta hanyar barna, kuma sakamakon wannan shi ne ha'inci, sannan da rushewar al'umma da kuma rashin amfanuwa da irin waɗannan mukaman. Saurari maganar manzon Allah, Allah ya maka rahama, ka ji abin da annabi yake cewa a cikin irin waɗannan mutane. Yana cewa wanda duk muka bashi aiki daga cikin ku, sannan ya ɓoye wani abu a cikin ofis ɗinsa gwargwadon allura ko sama da abin da yake da allura wajen ƙaranci, manzon Allah ya ce shi ɓarawo ne, sunansa ɓarawo, kuma zai zo da wannan abun a kansa a ranar tashin alkiyama. Manzon Allah ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba wani wanda zai karɓi wani abu ba haƙƙinsa ba face sai ya zo da wannan abun yana ɗauke da shi akan wuyansa a ranar tashin alkiyama. Manzon Allah ya ba da misali ya ce idan raƙumi ne zai ɗauko raƙumin yana kururuwa a filin tashin alkiyama. Idan saniya ce ya karɓa zai ɗauko ta tana ƙara tana kuka, in akuya ce haka tana kuka. Sai manzon Allah ya yi addu'a ya ce ya Allah, ka sanya mu cikin masu amintuwa waɗanda za su sauke amanar da take kansu, ka nesanta mu daga ha'incin da zai jawo mana tabewa. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin amana wacce Allah wacce mutane suka tozarta ta a yau. Da yawa daga cikin mutane suna tozarta wannan amana, kuma da yawa suna kuka daga waɗanda suka ci irin wannan amanar, wato shine amanar bashi. Mutane da yawa suna cin bashi ba sa biya, ba za su mayar da bashin ba, har ma waɗanda aka karɓi bashin su zaka ji suna kuka, suna kawo ƙara, ko dan ƙiyayya ko kuma dan mugunta ko dan jinkiri kawai, yana da kuɗin kuma ba zai biya ba. Manzon Allah ya ce a gaya ma, kai da ka ci bashi kana da kuɗin da zaka biya ka ki biya, manzon Allah ya ce sunanka azzalimi. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yawaita yin addu'a, wato yana cikin wato addu'o'in da manzon Allah yake da yawa, yana cewa ya Allah, ina neman tsari da ka tsare ni ya Allah daga aikata aikin zunubi, ina nema ya Allah ka tsare ni daga cin bashi. Aka tambayi manzon Allah, me yasa kake yawaita irin wannan addu'a, Allah ya tsare ka daga cin bashi? Yace shi mutumin da duk ya ci bashi idan zai yi zance sai yayi ƙarya, sai dai in wa'adin biyansa bai zo ba zai yi ƙarya, sannan kuma zai yi wa'adi kuma zai saba, sannan kuma bashi yana sa sammakon safe, da sassafe zai bar gidansa. Sannan ya ce bashi kuma yana hana bacci da daddare ga mutumin da yake da imani, sannan bashi yana sa ka tozarta da rana, don duk wanda ka gani yana bin ka bashi kaucewa za ka yi. Ya kamata akan wanda ya ci bashi, idan yana son ya kyautata wa wanda ya ci bashinsa, ya yi ƙoƙari ya biya shi. Idan bai samu ba, to ya je ya masa bayani kamar yadda Alƙur'ani ya ambata. Yana cewa idan ka kasance ma'abocin tsanani ne baka samu abin da zaka biya ba, to babu shakka a saurara maka zuwa ga wadatuwarka. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce kin biyan bashin mai hali zalunci ne, ma'anansa shine ai duk wanda ya jinkirta biyan bashin da yake kansa yana da ikon ya biya, to wannan azzalumi ne, Kuma dole ya zama abin gaba a zuciyar wanda ya ci bashin nasa ya ƙi biyarsa. Sannan dole ya zamanto abin ƙi a wajen iyalan mutumin da ya ci bashin. Sannan kuma dole ya zamanto cewa abin zargi, saboda yana da shi kuma ya ƙi biya. Yau idan ka duba mu'amalar mu a yau, za ka samu mutane mu'amalar su ba ta da kyawu, ba ta yi kama da shari'ar Allah ba. Za ga ayyukansu ba ayyuka ne yardaddu ba. Akwai daga cikin mutane wanda yake karɓan bashi a bisa hanyar cewa zai biya wannan bashin idan ajalin ya zo da aka ƙayyade za a biya, wani ma ba biyan zai yi ba, sannan yana musun ma ba amma bashi bashin ba. Da yawa, in ji malam, da yawa ire-iren waɗannan suna nan sun jinkirta biyan bashi kuma suna da kuɗi, wai ma kirari suke ma kansu bashi hanji ne yana cikin kowa. Ya ƙi biya haƙoƙin da suke kansa, ya saba alƙawuran da duk aka yi. Baka ji ba ne manzon Allah yana cewa idan mutum ya mutu a zamaninsa, manzon Allah yakan tambaya cewa ana bin sa bashi. In ana bin sa bashi, manzon Allah zai ce ba zai sallah a kansa ba. Wannan yana nuna maka wato mummunan abun da ake kalle na ƙarshen mutumin da yana da wadata ya ƙi biyan bashi, har ya kai a ce manzon Allah ba zai iya tsayawa a kanka ba, amma ka ci bashi kuma ka ƙi biya. Kuma idan ya tashi ba da wannan bashin, wani dan mugunta yana mayar da bashin ne manqus, sai ya tauye, ya kasa bashin wajen kashi huɗu dan kada wadda ake bin sa bashin ya yake bin bashin ya amfana, ko kuma in dan zai mayar da bashin ya biya, ba zai mayar da shi cikakke ba, ko kuma in ya mayar da shi cikakke to sai ya mayar da bakar magana akan bashin, da ba'a da kalmomin da suke masu tada hankali. Babu shakka ire-iren waɗannan muna ji daga wajen waɗanda suke ma'abota haƙoƙi akan wasu mutane, waɗanda idan an ba su bashi ba sa biyan wannan haƙƙin. Daga ƙarshe ba mai bin bashin sai ce ya mai da al'amarin kawai ga Allah, in ka biya ka biya, in ma baka biya ba shikenan na barka da Allah. Saboda saninsa da aka yi, wai shi mutum ne mai cin bashi, baka biyar bashi, sunansa ma kenan wani, saboda irin abubuwan da suka zamanto na saba ma alƙawari. La hawla wala quwwata illa billah. Da musulmai za su yi riko da ilmantarwar da addinin su ya musu, su lizimci hukuncin shari'ar Allah a kansu, su kiyaye amanonin da suke kansu, sawa'un wannan amanar ta ibada ce ko kuma mu'amala, ko kuma wato abin nan amanar ta mu'amala ce. Babu shakka da sun yi wannan, da dukiyoyinsu sun zama masu riba, da kuma sun kiyaye haƙoƙin kansu, da mawadatansu sun wadatu, da kuma albarka Allah da ya musu albarka cikin arzikinsu, da kuma sun kuɓuta daga dukkan yaudara da makirci. Mu ji tsoron Allah ya ku mutane. Wasu mutane akwai haƙƙin mutane a kansu, amma ba sa ba da wannan haƙƙi ɗin zuwa ga waɗanda suke da haƙƙi, face sai sun kawo jinkiri, kuma sai sun kawo wasu al'amura da za su samu hanyoyin da za su ci dukiyar mutane ta hanyar barna. Wanda duk ya kasance a kansa akwai haƙƙi, babu shakka ya bayar da shi. Kada ya zamanto mai halattar da haram a kansa ta hanyar cin dukiyar mutane ko ta hanyar cin mu'amalar mutane. Kowa ya sani daga cikin mu dukiya amana ce, kuma za a tambaye ka a ranar tashin alkiyama a inda ka same ta, daga halal ko daga haram. Babu shakka halal shine abin da Allah ya halatta, ba wai abin da ya fada hannunka ba. Babu shakka haram shine abin da Allah ya haramta, ba wai abin da kai ka haramta da kanka ba. Kada ka rinka cewa irin abin da waɗanda suka faɗi na marasa imani, waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, babu abin da suke nufi sai wannan magaggauciya. Kada ka zamanto irinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya kasance burinsa shine ya samu rabon lahira, yana aiki dan neman lahira, Allah ce za mu ƙara masa cikin dukiyarsa. Wanda kai kasance ba shi da buri sai dai ya tara abun duniya ta hanyar zaluntar mutane, ba za mu bashi ba sai abin da muka rubuta za mu bashi. Sannan kuma a ranar lahira bai da rabo, in ji Allah. Allah kai mana muwafaka da ma'aikata gaba ɗaya wajen kiyaye amana da kuma tsayuwa da ita da ba da ita akan fiskar da tafi dacewa da ita. Allah kuma ka shiryar da waɗanda suka zamanto suna cin amana cikin wannan duniya. Ka sanya ni, ka sanya su ya Allah cikin waɗanda suke jin magana kuma su yi biyayya ga mafi kyawun magana. Waɗannan, in ji Allah, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su, kuma su ne waɗanda suka zamanto ma'abota hankali. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kai shi ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah kai albarka ga annabinka sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Ya Allah, muna roƙo ka ba mu rayukan mu jin tsoronka kuma ka tsarkake su, domin babu wani mai tsarkake su sai kai. Ya Allah, muna roƙonka ka gyara halayyar mu ya Allah wajen sauke amanoni da suke kanmu. Ya Allah, ka gafarta wa mu'minai maza, Ubangiji ka gafarta wa mu'minai mata.
Ya Allah, ka gafarta wa musulmai maza, kai wa musulmai mata gafara, rayayyunsu da matattunsu daga cikinsu ya Allah. Ya Allah, ka ba mu rayukanmu kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji, ka ba mu shahada a ranar mutuwa. Allah, ka tsarkake rayukanmu domin kai ne mafi tsarkakewa ya Allah. Ya Allah, kai ne majibincin rayukanmu kuma kai ne ubangijinta. Ya Allah, ka karɓi tubanmu. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da laifuffukanmu. Ya Allah, ka amsa mana wannan addu'a. Ya Allah, ka tabbatar da hujjojinmu ya Allah. Ya Allah, ka tabbatar da harsunanmu akan gaskiya. Allah, ka tsarkake zukatanmu daga yin munafurci. Allah, ka rufa wato ka suturta tsiraicinmu ya Allah. Ubangiji, ka amintar da tsoronmu ya Allah. Allah, ka wanke mu da ruwa mai sanyi na rahamarka ya Allah. Ya Allah, ka so mana imani a gare mu. Ya Allah, ka ƙawata imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka kiye mana kafirci da fasikanci da aikin sabo. Ubangiji, ka sanya mu cikin waɗanda suke shiryayyu ya Allah. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin waɗanda suke mamatan mu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu. Ya Allah, ka yi rahama akan matattun mu ya ubangijin talikai. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a bisa jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya ya ubangijin talikai. Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyawu a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyawu a lahira, ka tseratar da mu da azabar wuta ya Allah. Ku yi ma annabi salati sallallahu alaihi wa sallama wa qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.